Shin ko kun san akwai doka, wato labour laws, da ya ba kamfanoni ko masu kasuwanci dama su sa non-compete clause a cikin yarjejeniya ta ɗaukan ma'aikata? Menene ma non-compete? Jama'a, barkanmu da warhaka. Yau zan yi magana akan non-compete clause. Menene non-compete clause? Non-compete clause wani clause ne da ake sa shi a cikin yarjejeniya ta ɗaukan ma'aikata. Kana da ma'aikaci, za ka ɗauki ma'aikaci, dama akwai yarjejeniya da kake ba ma'aikatanka in ka ɗauke su akan lokacin aiki, kuɗin da za ka riƙa biyan su, lokacin da za su tashi, da duk dai abubuwan da ya danganci aikinka. To, a cikin wannan yarjejeniya akwai wani clause da za ka iya ƙarawa a ciki akan duk wani sirri da za su sani a ta dalilin aiki da kai, ba za su fita waje su gaya ma wani ba. Mun san yadda mutane suke, wani zai zo ya ga wani yana ma aiki, ma'aikacinka ya kun yi shekara 5, wasu har 10 kuna aiki, sai rana ɗaya wani ya zo ya ce ai zai ɗauke, zai ba shi aiki, kuma zai ninka mai abin da ma kake biyan shi. Kuma wasu sun zo ne saboda su san sirrin kasuwancinka. Kuma ba za mu so, dukan muna kasuwanci, ba za mu so sirrin kasuwancinmu ya fita ba, tunda shi ne yake sa mu ci gaba a kasuwancinmu. To, za ka ba ma'aikacinka ya signing wannan yarjejeniyan akan duk abin da zai sirrika, yanda kake aiki, in kana ƙirƙira abu ne, abubuwan da kake amfani da su, inda kake siyo kayanka, in kana siyowa ne, su suppliers ɗinka, ba zai fita waje ya gaya ma wasu ba. Kai kuma a wannan in the process ya yi wannan signing ɗin, banda albashin da zaka bashi, zaka ɗan riƙa mai ihsani. Kuma wannan non-compete clause ɗin yana da takaitaccen lokaci. Wasu ko da ma'aikaci ya daina aiki a gurinka, a kamfaninka, zai iya ci gaba da aiki har na shekara wata 6, wasu shekara 1, wasu shekara 2, kafin ya zama invalid yarjejeniyan kenan. Na gode, ina fata mun ƙaru da wani abu akan abin da na faɗa.